Tarihi ya nuna cewa Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ne a ƙarni na 15, wato shekaru 500 da suka gabata, ya dasa harsashin gina wannan gida da aka fi sani da gidan Sarkin Kano a wannan guri. Wannan katafaren gida iya ganinka, wanda a tarihance ake kira da gidan Rumfa, fadar sarki ce wadda ta fi kowace girma a Najeriya ko ma nahiyar Afirka. A wannan gida da turakar sarki da wajen iyalinsa sashi-sashi, ga wajen shakatawar sarki cike da shuke-shuke na furanni iri-iri, ga gidajen yaran sarki masu yi masa hidima tare da iyalansu, ga makarantar 'ya'yan sarki da 'ya'yan masu kula da sarki, ga soraye na sauraron talakawa da na fadanci da na karɓar gaisuwa da karɓar baƙi, ga majalisa ta shawara da muhawara. A gefe guda ga ofis-ofis na ma'aikata da ke gudanar da hukuncin sarki da tafi da harkar mulki, sannan ga katafaren masallaci. A tsallake can kuma ga kurkukun nan wajen gyaran hali da ladabtar da masu laifi duk a wuri guda.
Saboda haka wannan ba wai gida ba ne kawai, wannan cibiya ce ta mulki da tarihi da nuna ƙasaita wadda ta bunƙasa kwarjinin Kanawa da al'adarsu, kuma ta daɗe tana jan hankalin duniya baki ɗaya. Babu kamarta a Najeriya, kuma babu kamarta a Afirka. Ku biyo mu, mu shiga wannan katafariyar fadar gidan Rumfa da aka fi sani da gidan Sarkin Kano, wanda Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ba da umarnin a buɗe wa Premier Radio ƙofofinta da baiwa wakilanta tarihin wasu mashahuran abubuwan da ta ƙunsa. Muna yi wa sarki godiya. Tare da jagorancin Nasir Sani Abubakar da ke riƙe da sarautar Galadimar Rumbu a masarautar. Kafin dawowa nan dai, Sarki Muhammadu Rumfa ya fara mulkinsa ne a gidan Makama, 'yar tafiya kaɗan daga wannan gida. Wannan wurin da muke ciki shine Soran Giwa, kuma shine tushen kafa wannan gida shekaru 500 da suka gabata.
Asalin gidan sarki da daji ne, ana kiwon giwaye. Sai aka je aka ɗauko Muhammadu Rumfa daga gidan museum, gidan Makama, da nan ne gidan masarautar Kano. Sai aka ɗauko, sai aka dawo da shi wannan ofis ɗin, sai aka ce nan ne gidan masarauta na dindindin. Sai aka ƙara girmansa aka gewaye shi. To lokacin da Sarkin Kano Muhammadu Rumfa izo wannan gidan sarautar Kano, ya zo shekara ta 1463, shekara ta 1463. Ya yi mulkinsa tsawon shekara ta 1499. Shi ne sarki na farko da ya fara mulki a wannan gida. To aƙalla wannan ɗaki ya haura shekara 500.
Hikima da fasaha ce dai irin ta mutanen da aka yi amfani da ita wajen samar da wannan soro da a yanzu ake amfani da shi wajen karɓar baƙi da suka kawo wa sarki ziyara domin su ga asalin tarihin wannan gida.
To, shi kuma wannan gini na ɗakin nan gini ne namu irin na gargajiya na zamanin kakannin kakanninmu. A wannan lokaci ba da bulo ake ginin ba, da tubali ake yin ginin. Wanda kaga irin tubalin a wannan lokaci, da wannan tubali aka gina wannan ɗaki. A lokacin duk ma inda za a yi gini, ko na gidan sarki ko ma na gidan talaka ne, a wannan lokacin da wannan bulo ake gini, ba a yi da tubali ake yi. Daga baya ne sai kuma samun ci gaba, sai aka yi bulo na ginin ƙasa mai kwana huɗu. Shi ma da kuma samun ci gaba shine aka yi bulo na yanzu na zamani.
Bayan kammalawa da soron Giwa, sai muka leƙa zuwa soro na gaba mai ɗimbin tarihi, wato Soron Bello. Soro ne da Sarkin Kano Muhammadu Bello ya gina sama da shekaru 100 da suka wuce, kuma alkinta tarihi ya sa Sarkin Kano na yanzu, wato Muhammadu Sanusi na biyu, ya guji sabunta shi. A yanzu dai ana amfani da Soron Bello wajen saukar manyan baƙi da suka zo ganin sarki.
Shi kuma wannan ɗaki da muka shigo, shi ma gini ne irin na ƙasa.
Wanda lokacin da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya zama sarki, a gyare-gyaren da ake an sa wannan cikin gyara, sai ya ce a'a, kada a sa shi a cikin gyara, a bar shi shi ma ya zama tarihi, tunda sarkin da i gina shi ya gina shi ne domin kada a manta da tarihinsa. Sai da ka a bar shi a yanake, in baƙi sun zo aka yi musu bayani za su ga bambancin tsarin da da tsari na yanzu da zamani ya canja. To shi sarkin da ya gina wannan shine Sarkin Kano Muhammadu Bello, sarki na biyar a cikin sarakuna 16 nan da na lissafa muku. Bayan ya gina shi ne don kada a manta da tarihinsa.
A hanyarmu ta tafiya soro na gaba wanda ake kira da Soron Ingila, mun ci karo da wata ƙofa da aka samar da ita shekaru 200 da suka gabata, kuma har yanzu ake amfani da ita. Wannan tsohuwar ƙofa ta cikinta ake bi a shiga ƙwaryar gidan sarki.
Wannan kuma ƙofa ce irin tamu ta gargajiya, wanda tun kafin zuwan Bature dama muna da ƙofar mu ta gargajiya. Wannan ƙofa aƙalla yanzu ta samu shekara 200, kuma a shekara 200 nan har gobe tana amfani da ita ake rufe ƙofar shiga cikin gidan, tsakiyar cikin gidan mai martaba. Har gobe tana aiki, ta haura kuma shekara 200 da yinta.
Yau dai ga Premier Radio a Soron Ingila, soro ne mafi ƙayatarwa a gidan Sarkin Kano, wanda aka gina shi a shekarun 1903, lokacin Sarkin Kano Muhammadu Abbas, wanda ya kasance sarki na farko da Turawa suka naɗa. A shekarun 1934 zuwa 1936, Sarki Abdullahi Bayero ya sake gina wannan soro domin karɓar sarauniyar Ingila wadda ta kawo ziyara wannan masarauta. A wannan soro aka karɓi sarauniya, kuma har kawo yanzu duk wani babban baƙo daga ƙasashen waje a nan ake karɓarsa domin girmamawa.
Soro ne da aka ƙawata da kayan ado cikin launin ja wanda ke ɗaukar hankali. Ga wata babbar fitila ta gwal mai ɗan karen kyau a gefen karagar sarki wadda ke juyawa tare da haskaka fadar.
Lokacin da sarauniyar Ingila ta yi sha'awar kawo ziyara Afirka, daga Afirka ta ce Najeriya, daga Najeriya ta ce Kano, shine aka aiko wa da sarkin da yake mulki a wannan lokaci, shine Sarkin Kano Abdullahi Bayero. A zamaninsa ne sarauniyar Ingila ta zo wannan wuri. Ita ce mace ta farko da fara sauka a wannan ɗaki. Bayan ta tafi shine aka sa wa ɗakin suna Soron Ingila. Duk baƙon da sarki ko daga wace duniya ne, in ya kawo ka wannan wuri, ya gama karrama ka, ya gama girmama ka, ba don wani abu ba, darajar sarauniyar Ingila ita ta fara zama a wannan wuri.
Bayan mun fito daga wannan soro, sai ga mu a wata farfajiya wadda a nan ake gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda aka kwashe sama da shekaru 50 ana yi a duk watan Ramadana, tun daga kan marigayi Sheikh Nasir Kabara har zuwa kan ɗansa Sheikh Karibullah, wanda yake gudanar da karatun a yanzu, kuma sarki ke halarta tare da dubban al'umma. Daga nan ne muka doshi wasu soraye guda uku da Galadiman ya shaida mana cewa ba a buɗe su sai idan sarki zai zauna. Soro na farko shine fadar Talba, wanda al'ada ake zama sau ɗaya a sati, wato ranar Laraba. Soro na biyu shine doguwar fada da ya kasance mafi girma a cikin dukkan fadar da ake da su a wannan gida. An samar da wannan fada a lokacin Sarki Muhammadu Sunusin ɗaya, kuma an faɗaɗa ta a lokacin Sarki Ado Bayero, sakamakon ƙaruwar mutane da kuma yawan masu riƙe da sarauta. Haka kuma akan gudanar da taruka ko bukukuwa idan sun taso. Ita ma wannan fada an ƙawata ta da kayan ado da kujeru cikin launi mai jan hankali.
A duk ranakun Juma'a, sarki na yin zama na sa'a 3 a wannan fada da ake kira da Zauna Lafiya. Zaman na a matsayin dama da aka baiwa dukkan al'ummar Kano domin ganin sarki, kuma ta samo asali ne daga lokacin Sarki Muhammadu Sanusi na ɗaya. Fada ta ƙarshe ita ce fadar waje, wadda ita ma aka samar da ita lokacin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya. An gina fadar a waje kaɗan da ƙofar kudu, kuma a nan ma talakawan sarki na da damar zuwa su ga shugabansu ba tare da wani shamaki ba. An gina fadar a ƙasan wani katafaren gini ɗauke da ofisoshin wasu manyan jami'an sarki.
Kuma sarki na zama sau uku a sati a wannan fada, wadda ke gudanar da harkokin mulki ko shari'a.
Ita kuma ana zamanta Litinin, Talata, Laraba. Duk wani complain na mutanen gari da wasu abubuwa ko ƙara ko neman taimako, duk abin da ka zo a wannan fada za a kawo zauna. Wannan kuma ofis da kake gani ofishin makaman Kano ne. Wancan kuma na gaba ofishin madakin Kano ne, da shi da sakataren madakin. Ƙofar fadar ga ta nan ta tsakiyar nan, amma in ya tashi shigowa ta nan zai fito a doki. Idan kuma ya tashi fita zai fita ta can baya sai ya yi gida. Amma in zai fito daga gida a doki, direct in ya hau ta nan haka yake zuwa ya sauka a nan wala. In ya sauka sai ya shiga fada.
Bayan nan kuma mun leƙa majalisar sarki, inda sarki ke gudanar da zama tare da hakimai da masu riƙe da mukamai a masarautar. A wannan majalisa ake tattaunawa, yanke shawara da tsara manufofi na ci gaban al'umma.
To wannan ita ce chamber wacce hakiman sarki suke meeting, ko kuma in za a yi meeting da kamar mutanen gwamnati ko na local government ko wani kamfani ko wani organization, to ana ake zuwa meeting, ko kuma hakiman sarki. In da hakiman sarki ne, ran da gama rannan final shine sarki zai zo wannan zama na ƙarshe. Ita ma wannan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya shi ya gina ta.
Me da me ta kunsa a ciki?
Wurin taro ne kwara, tebura ne kurin da wurin dai taro ne na in ta kama za su yi, ko da hakimai ko da mutanen local government ko da sarki shi kansa ko kuma wasu sarakuna in za a yi wani tun duk suna zuwa nan a yi.
Da yake batun mulki ake, gidan sarautar Kano ba fadar al'ada kawai ba ce, wata cikakkiyar gwamnati ce wadda ke da tsarin gudanarwa mai ƙarfi da kima. Hakan ta sa a cikin wannan fada akwai gidan yari na gyaran hali, ɗaya daga cikin alamomin shari'a a masarautar tun zamanin kaka da kakanni. Ana kiran wannan gidan yari da kurkukun Kurmawa, wanda yanzu ke ƙarƙashin ikon hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa. Duk da dai yanayin tsaro bai ba mu damar zuwa mu ɗauko muku yadda gidan yake ba. Har ila yau a cikin wannan babban gida na sarkin Kano akwai tsohuwar makaranta da aka tanada domin ilmantar da 'ya'yan sarki, haɗe da 'ya'yan masu yi wa sarki hidima da kuma sauran jama'a. Wannan ya nuna cewa wannan gida ya daɗe a matsayin zama cibiyar mulki da ilimin boko baya ga na addini. Wannan katafaren fili da kuke gani, a nan ne ake gudanar da hawan daba da na daushe a lokacin bukukuwan sallah ƙarama da kuma babba.
Hawan daushe yana ɗaya daga cikin manyan haye-haye da ke ɗaukar hankalin duniya, domin kuwa a duk shekara yana samun masu halartarsa a ciki da wajen Najeriya. Wannan ta sa aka ware guri guda wanda manyan baƙi za su zauna domin kallon wannan hawa. Ga wurin da aka tanadar wa baƙin wanda aka buɗe mana muka zagaya. Wannan katafariyar ƙofa da kwalliyarta ke ɗaukar hankali ita ce ƙofar kudu, kuma Galadimar Rumbu ya mana bayanin yadda ta samo asali.
Shi wannan soron gaba ɗayan saka daga can sama har zuwa nan ƙasa, Sarkin Kano Abdullahi Bayero shi ya gina. Bayan ya gina shi sai wa'adinsa ya cika. Bayan ya rasu, Allah ya yi wa babban ɗansa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, shi kuma ya ɗauka daga katangar abin da yi wannan fadar ya kai ƙarshe, shi ya gina. Sannan izo ya ɗau wannan shi ma daga wannan gun ya gina wannan cambar, ita ma ya kai ta ƙarshe, shi ya gina. Kaga mahaifinsa ne ya fara yi, da Allah yi wa mahaifin nasa rasuwa, shi kuma shi ci gaba da aikin sai da suka fito da fuskar gida.
Bisa al'ada akan fasawa kowane sabon sarki da aka naɗa ƙofa domin ya shiga wannan gida da zai yi sarauta. Kuma a shirinmu na gaba za mu kawo muku yadda wannan al'ada take, tare da zagayawa babban masallacin Juma'an nan na Kano da kuma ofisoshin masu taimakawa sarki mai ɗauke da babban agogon nan mai daɗaɗɗen tarihi.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.